بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وإن أفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 18 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, wanda ya dace da 15 ga watan bakwai, shekara ta 2014. Na mu fassara aya ta 101 zuwa aya ta 105 na Suratul Ma'ida, insha Allahu ta'ala. Wannan karatu yana koya mana cewa ba kowace tambayar addini ba ce take da kyau, ba kowace tambayar addini ne take da kyau ba. Qala Allahu ta'ala:
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم.
An samu labarai kashi biyu game da dalilin saukan wannan aya, aya ta 101 na Suratul Ma'ida. Labarai kashi biyu dalilin da ya sa Allah Maɗaukaki ya saukar da ita wannan aya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labari na farko shine labarin da Anas bin Malik ya bayar. Wannan labari yana cikin Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari, kitabu tafsirul Qur'an, yana fassara Suratul Ma'ida, hadisi na 294. Ya zo wurare da dama a cikin Sahihul Bukhari, hadda Kitabur Raqaq, ya zo a Kitabul I'tisam, ya zo a Kitabul Fada'il. Labarin ya zo a wurare da dama a cikin Sahihul Bukhari. Anas bin Malik yake cewa khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutubatan. Wata rana manzon Allah ya yi wata huduba. Anas ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huduba, ma sami'tu mislaha qattu, ban taɓa jin irin wannan huduba ba sam, saboda hudubobin Annabi suna da yawa. Amma Anas bin Malik ya ce ita wannan huduba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Anas ya ce bai taɓa jin irinta ba. Kala Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikinta, lau ta'lamuna ma a'lamu, da dai kuna sanin abin da ni na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kasira, da kun yi dariya ɗan kaɗan kuma da ku kanku wato ita ce mafi yawa a tsawon rayuwarku. Da dai kuna sanin abin da na sani, da dariyarku kaɗan ce kuma kukanku shi ke da yawa.
Wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda imani da sahabbai suka yi da shi, saboda gaskanta shi da sahabbai suka yi, fagatta ashabu rasulillahi wujuhahum. Kowa ka duba a masallacin ya rufe kansa da mayafi, kuka kawai yake, saboda sun tabbata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Manzon Allah yana cewa, da kun san abin da na sani, da dariyarku kaɗan ce, kukanku shine mafi yawa. Anas bin Malik ya ce, fagatta ashabu rasulillahi wujuhahum lahum haninun. Sahabban manzon Allah sun rufe kawunansu da mayafi, suna numfashi, suna nishi. Ya ce haninun shine, khaninun shine nishi, shabihun bil buka'i ma'a musharakatin fi sauti min al-anfi. Kukan da mutum yake fitar da sauti ta hanci, baya fitar da sautinsa ta baki. Irin wannan kuka sahabban manzon Allah suke yi, ba wai kururuwa suke ba. Faƙala rajulun, wani mutum ya ce, man abi, waye babana? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, fulanin, babanka shine wane. Anas bin Malik ya ce, fa nazalat hadhihi al-aya, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita wannan aya ta Suratul Ma'ida, aya ta 101. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku yi tambaya game da wasu abubuwa, in tubda lakum tasu'ukum, idan an bayyana su gare ku za su bata muku rai. Kar ku yi tambayan da amsar ta za ta bata muku rai. Ka riga ka san tambayar da ka yi, amsar da za a baka, amsar za ta bata maka rai, to don me za ka yi ta? Wa in tas'alu an hina yunazzalu alquran, idan da za ku yi tambaya game da waɗannan abubuwa a lokacin da Alqur'ani yake sauka, to tubda lakum, za a muku bayani. Afallahu anha, Allah maɗaukaki ya yafe game da wannan laifi da aka yi. Wallahu gafurun halim, kuma Allah mai yawan gafara ne, Allah mai haƙuri ne. Wannan riwaya ta al-Imam al-Bukhari kenan. Kuma wannan labarin na Anas bin Malik yana cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 358, Sunan Tirmizi, kitabu tafsir. Kamar yadda al-Imam al-Bukhari yake da kitabu tafsir a cikin Sahihul Bukhari, haka nan kusan duka littafan sunna, littafan hadisi. A cikin Sunan Tirmizi akwai kitabu tafsir, tafsir na al-Imam Tirmizi, yana babin Suratul Ma'ida, yana fassara ita wannan aya, hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce, sa'alan nasu Rasulallahi, mutane ne suka dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, hatta ahfahu bil mas'ala, sai da suka kai shi makura saboda yawan tambaya. Aka dinga tambayan manzon Allah. Wannan ya zo da irin tambayar sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan ma ya nashi tambaya, hatta ahfauhu bil mas'ala. Inda ake nufi da ahfauhu, istaqsau, sun kai makura ga Annabi, sun wato sun kai makura ga Annabi saboda yawaita tambaya gare shi. Fasa idan mimbara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari za ta yaumin wata rana, sannan Allah Maɗaukaki ya saukar da ita wannan aya. Akwai wata riwayar ta Anas bin Malik wanda yake cewa kharaja hina zagati shamsu, manzon Allah ya fito daga gidansa a lokacin da rana ta gota daga tsakiyar sama. Lokacin da rana ta matsa daga tsakiyar sama, manzon Allah ya fito daga gidansa. Fa salla zuhura, ya yi sallar azahar. Bayan an yi sallar azahar, fa qama alal mimbar, ya hau kan mimbari, fa zakara sa'ata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan sa'ar ƙarshe na duniya, tashin kiyama. Wa zakara anna fiha umuran idama. Manzon Allah ya bayani cewa sa'ar ƙarshe na duniya za ta zo da al'amura masu girman gaske, za ta zo da al'amura masu girma masu ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa'azi ga sahabbai idan har buƙata ta taso, saboda haka hatta bayan azhar manzon Allah yakan yi nasiha gare su. Wannan rana Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu faɗakarwa ne game da sa'ar ƙarshe. Yaushe ne? Bayan an gama sallar azhar. Sun maƙala, sannan manzon Allah ya ce, la tas'aluni an shay'in, babu abin da za ku yi min tambaya game da shi, illa bayyantu lakum, face na muku bayaninsa a yau.
Wato abin da manzon Allah yake nufi, Allah ya karantar da shi duk abin da zai auku daga wannan lokaci har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya sanar da shi. Abin da Huzaifatu bin al-Yaman ya ba da labari kenan, yake cewa manzon Allah ya dinga karantar da sahabbai labarin abin da zai auku zuwa tashin kiyama. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda ko ya manta ya manta, wanda bai sani ba bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi abubuwan da za su auku daga zamaninsa zuwa ƙarshen duniya. Shine yake ce masa habbai, duk abin da kuka min tambaya game da shi zan muku bayani. Anas ya ce faja'altu anzuru yaminan wa shimala, sai ina kallon dama da hagu a masallacin, dama da hagu. Fa'ara kullu insanin lafan saubahu yabki, na ga kowane mutum ya rufe kansa da mayafinsa kuka kawai yake. To amma a wannan yanayin wa'azi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu game da al'amura da za su auku gab da tashin kiyama, da irin razanar sa'ar ƙarshe da tashin hankalin da ke tare da shi, duk da haka wani da ke zaune masallacin fahimtarsa daban ce game da tambayar manzon Allah. Wai abin da Annabi ya ce, la tas'aluni an shay'in illa bayyantu lakum, duk abin da kuka yi min tambaya game da shi zan muku bayani. Fahimtar wani shine idan yana da wata damuwarsa ta daban yana iya tambaya ga manzon Allah a cikin masallacin. Kaga kowa da irin fahimtarsa, kowa da irin fahimtarsa. Shi ko abin da manzon Allah yake magana akai shine abin da ya shafi al'amura na addini, abin da ya shafi al'amura na addini wanda duk yayi tambaya manzon Allah zai mar bayani. To amma da yake kalmar ya sake ta, la tas'aluni an shay'in, babu abin da za ku yi min tambaya game da shi illa bayyantu lakum, face na muku bayaninsa. Fa an sha'a rajulun kana idza laha yud'a ila ghairi abihi. To akwai wani mutum a masallacin a da can ko fada ake tsakaninsa da wani, yakan aibanta shi da cewa ai shi ɗan zina ne. Wato wannan ya shahara cikin sahabban manzon Allah, ya shahara a tsakanin mutane, kowa yana masa kallon cewa ai ɗan zina ne. To tunda manzon Allah ya ce la tasaluni an shay'in, ba abin da za ku min tambaya game da shi illa bayyantu lakum, face na muku bayanin sa. Sai ya ce ya Rasulullahi man abi, ya Rasulullah waye babana? To ai kaga tambayar sa ba ta izgili ba ce ko, amma kuma ba ta shahi abin da ake magana akai ba. Tambayar ba ta izgilanci ba ce, babu shakka. Waye babana? Saboda buƙatar shi shine a warware mar wannan kunci da yake ciki, saboda mutane na aibanta shi da cewa dan zina ne. Kaga kenan yana tambaya ne abin da ta shafe shi, shi ko ba haka manzon Allah yake nufi ba. Shine Allah maɗaukaki yake cewa la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Yanzu a nan masallacin kana cewa ya Rasulullahi ga yamin waye ubana, saboda duk gari ana ganin shi dan zina ne. Faƙala sai manzon Allah ya ce abuka Huzafa, babanka shine Huzafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, kuma amsar da manzon Allah ya bashi sai ta dace da cewa dama Huzafa din ne baban shi wannan mutumin Abdullahi bin Huzafa. Kaga kenan abin da bai saba ma tunanin shi ba. To amma bisa ka'ida ta addini, idan matar aure ta yi zina ta samu ciki, wannan cikin namijinta ne, shine ake nufi da waladul firashi. Idan matar aure ta yi zina ta samu ciki, wannan cikin namijinta ne. Shari'a ba ta ba wa mazinaci ɗa, wanda shine abin da ka'idar addini ta nuna. Amma idan mijin matan yana so ya musanta, wannan kuma sai ya yi li'ani da ita. Idan an yi li'ani sai a raba shi da wannan yaro. Wannan shine abin da ka'idar addini ta nuna. Ko da manzon Allah ya faɗa mishi wannan amsa, babu shakka amsar ta dace da ainihin tambayarsa. To amma labari nan take ya isa ga uwar Abdullahi bin Huzafa. Nan take labari ya iso gare ta, sunanta Tamimatu bintu Hursan. Tamimatu bintu Hursan tana cikin waɗanda suka fara karɓar musulunci a gaban manzon Allah, min sabiqin al-awwalin. In ka duba littafan tarihi, mahaifiyarsa Tamima bintu Hursan tana cikin waɗanda suka fara karɓan addini a garin Makka. Saboda haka lokacin da labari ya iso gare ta, Shine ta aika aka kira Abdullahi bin Huzafa, tana ce masa, ma sami'tu qatt a aqqa minka, ban taba jin labarin yaron da ya kuntata ma iyayensa fiye da kai ba. Aminta an takuna ummuka faraqat ba'd ma yuqarifu ahlul jahiliyya fatafdahaha ala a'yunin nasi. Idan mamanka da ta taɓa yin aiki a zamanin tana cikin jahilci, a lokacin da take cikin bata a zamanin jahiliya, wanda abu ne wanda kowa ya saba da shi a zamanin jahiliya, idan mahaifiyarka da ta taɓa yin zina, yanzu zaka kunyata ta a gaban mutane, a tsakanin mutane? Tana cewa laqad qumta al-yawma bi ummika maqaman azima, lalle yau ka tsaye da wani abu mai girma game da uwarka. To amma ka yi sa'a, manzon Allah bai kira sunan wani mutum ya ce shine babanka ba. Fa kaifa law qala al-ukhra, me ya zatonka da annabi ya kira sunan wani mutum daban sabanin wanda aka sani shine mahaifinka? Waye da kunya? Kaga kai ne. To lokacin da Abdullahi bin Huzafa yayi wannan tambaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar yana zaune a wannan masallaci, ya fahimci dai tambayar da aka yi bata shafi ainihin mahalli ba, bata shafi ainihin makasudin manzon Allah ba. Saboda haka fa an sha'a Umar fa qala, Sayyidina Umar ya dinga cewa radina billahi rabban, mun yarda da Allah shine mahaliccin mu, wa bil Islami dina, mun yarda da musulunci shine addinin mu, wa bi Muhammadin rasula, mun yarda da Muhammadu manzo ne na Allah, wa a'udhu billahi min su'il fitan, ina neman tsarin Allah game da wato munin fitintinu da za su auku gare mu nan gaba. Waɗannan kalmomi da Sayyidina Umar yake faɗa kamar rarashi ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce lam ara sharra wal khaira kal yawmi qattu, ban taba ganin alkhairi da sharri irin wanda na gan shi a yau ba. Saboda Allah maɗaukaki ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da suke gaba, abin da ya shafi yadda halittar wuta take da kuma yadda halittar aljanna take. Allah Maɗaukaki ya nuna wa manzon Allah, ba a taɓa nuna mar alkhairi irin wanda aka nuna masa a ranar ba, ba a taɓa nuna masa wani sharri irin sharrin da aka nuna masa a ranar ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lam ara sharra wal khaira kal yawmi qattu. Bayan Sayyidina Umar kenan ya kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka sai Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan aya. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku riƙa tambaya game da wasu abubuwa, in tubda lakum tasu'ukum, idan an muku bayanin su za su cutar da ku. Kar ku yi tambaya kan abin da amsar za ta cutar da kai. Don me za ka yi tambaya akan amsar da ba za ta kawo maka alkhairi ba sai ɓace rai? Wa in tas'alu anha hina yunzal alquran, amma da za ku yi tambaya game da su a lokacin da ayoyin alqur'ani suke saukowa, tubda lakum, za a muku bayanin su. Duk da haka afallahu anha, Allah ya yafe muku. Abdullahi bin Huzafa yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu shakka sahabi ne na ƙwarai. Wannan labari yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5959, hadisi na 7308. Sannan akwai riwaya ta al-Imam Tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan, tafsirin al-Imam Tabari, akwai riwayar labarin nan, labarin Anas bin Malik. In ka duba mujallar na 11 shafi na 103. Hatta al-Imam Ahmad bin Aliyu al-Jassas mai littafin Ahkamul Qur'an ya kawo labarin a cikin littafinsa, mujallar na 2 shafin 678. Amma labarin ba daga Anas bin Malik ba, labarin an same shi ne daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Kaga kenan yanda Anas ya ba da labari, an kuma samu labarin daga Abu Huraira. A riwaya ta Abu Huraira wacce ta zo a tafsirin al-Imam Tabari, tana Ahkamul Qur'an na al-Imam Ahmad bin Ali al-Jassas, Abu Huraira ya ce kharaja Rasulullah, wata rana manzon Allah ya fito daga gida, wa huwa gabbana, yana cikin fushi, muhmarrun wajhuhu, fuskarsa ta zama ja, wato fuskar manzon Allah ta canza launi, ta yi ja. Idan aka ce ta yi ja, alamar wato yana cikin ɓacin rai, saboda idan ransa ya ɓaci jini yana ratsa kumatunsa, ana ganewa tunda farar fata ne. Manzon Allah fuskarsa ta yi ja, Saboda ɓacin rai, hatta jalasa alal mimbar, har da ya zauna akan mimbari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan mimbari, faqama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya miƙe gare shi, faqala: aina abi, ina babana yake? To kaga wai cikin irin tambayar da manzon Allah ya ce amar, la tas'aluni an shay'in illa bayyantu lakum, duk abin da kuka min tambaya game da shi zan muku bayani. Amma ya kamata in za ka yi tambaya sai ka yi tambaya kan addini ko? Shi wannan sai ya ce ina babana yake, kuma babansa ya mutu tun kafin wato ya karɓi addini, don haka yana ina? Kaga yana wuta. To ya za ka yi tambaya akan amsar da ka riga ka santa? Yana wa Annabi tambaya aina abi, ina babana yake, ko babansa ya mutu kafiri. Sai manzo Allah ya ce finnar, yana cikin wuta. Kaga ya bashi amsa daidai ko? Dama ai amsar da kake nema ko kana so a canza ma wata ne? Mutumin da ya mutu kafiri zai tafi aljanna ne? Ai wuta ne. To don me za ka yi tambaya akan abin da ka san amsar ba ta da daɗi? Ka riga ka san amsar, ko kana latsi ne ga manzon Allah, kana son shi ya yi ƙoƙarin canza gaskiya? Faqama akhar, shine sai Abdullah bin Huzafa shi kuma ya miƙe. Kaga wannan shine farkon ya tambaya a hadisin Abu Huraira, man abi, waye babana? Shine manzon Allah ya ce babanka Huzafa. Sai na Umar ya ce to lalle dai wannan majalisi yanzu ya samu rudu, wasu irin tambayoyi ake wa manzon Allah. Sai nan da nan ya shiga tsakaninsu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan da nan Sayyidina Umar ya shiga, saboda idan kana majalisi idan ana tambaya mara kyau zaka gane. Sayyidina Umar yana jin haka sai ya ce radina billahi rabban, mun yarda da Allah shine mahaliccinmu, wa bil Islami dina, mun yarda da musulunci shine addinin mu, wa bi Muhammadin nabiyya, mun yarda da Annabi Muhammad shine annabin mu. Aka samu ƙari akan labarin Anas a yanda ya zo a hadisin Abu Huraira, shine Sayyidina Umar ya ce wa bil Qur'ani imaman, mun yarda da Alqur'ani shine jagoran mu. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallah, inna hadisu ahdin bi jahiliyatin wa shirkin, mu ɗin nan da kake gani masallacin nan ba mu daɗe ba rabuwanmu da al'adun jahiliya, ba mu daɗe ba rabuwarmu da kafirci, saboda haka ka yi haƙuri da irin halayenmu. Kaga Sayyidina Umar yana ba shi haƙuri. Tambaya ce mara kyau ake wa manzon Allah. Kaga an tasamma koyi da abin da Banu Isra'ila suka yi ma annabawansu, amma nan take Sayyidina Umar ya shiga tsakani yake cewa mu ɗin nan sabbin musulunta ne ya Rasulullah, hadisu ahdin bi jahiliya, ba mu daɗe rabuwar mu da zamanin jahiliya ba. Shi ake nufi da sabon musulunta wanda bai daɗe ba. Ba mu jima ba rabuwar mu da zamanin jahiliya wa shirkin, ba mu jima ba rabuwar mu da kafirci. Ka san wanda bai daɗe da musulunta ba dole zaka samu a jikinsa, a al'adarsa, a halayensa akwai burbushi na al'adun da ko wanda sai an ɗauki lokaci kafin ya bari. Ba lokaci guda ne mutum yake gyara halinsa ba da zarar ya karɓi addini. Yana ce masa wallahu ya'lamu man aba'una. Kuma waɗannan tambayoyi da mutanen nan suka yi, wancan yana cewa ina babana yake, wancan na cewa waye babana. Wallahu ya'lamu man aba'una, Allah ya shi yafi mu sanin ko waye iyayenmu dukkan mu a nan, don haka kar wani ya sake tambaya akan waye baban shi. Kaga Sayyidina Umar yana ishara ga sauran sahabbai, wannan tambayar ba ita ce ya kamata a yi ta ga manzon Allah ba. Abu Huraira ya ce fasa kana gadabuhu, sai fushin manzon Allah ya lafa. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim kamar yadda ya zo a tafsirin al-Imam Tabari, yana Sahihu Muslim babu tauqirin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sai na Umar yayi wannan magana, fasakatan nabiyu, sai manzon Allah ya shiru. Manzon Allah yana shiru ɗin nan, wa nazala, sai ga aya ta sako gare shi nan take. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya, a kar ku yi tambaya game da wasu abubuwa, in tubda lakum tasu'ukum, idan an bayyana su gare ku za su bata muku rai. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 13 shafin 279 yana cewa wannan riwaya ta Abu Huraira babu shakka riwaya ce da take da inganci ita ma. Haka in ka duba tafsirin Ibn Kasir, tafsirin Ibn Kasir fassarar wannan aya da muke ciki a mujallar na 2 shafi na 137, a nan za ka taras da wato za ka taras da bayanin da Ibn Kasir ya yi game da cewa wannan labarin shi ma labarin Abu Huraira Kamar dai labarin Anas bin Malik, labarin Abu Huraira shi ma isnadinsa yana da kyau. Wato waɗannan manyan malaman hadisi sun tabbatar da kyawun wannan labari wanda aka bayar game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullahi bin Huzafa, Abdullahi bin Huzafa lokacin da ya tashi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man abi ya Rasulallah? Waye babana?" Manzon Allah ya ce: "Abuka Huzafa, babanka shine Huzafa, babanka shine Huzafa." Ainihi babu shakka gyatumarsa da ta yi abubuwan da mata sukan yi a zamanin jahilci. Don a zamanin jahilci ana samu, idan mutane suna cikin jahilci, addini bai shigo su ba, dole za a same su da miyagun halaye. Ba kuma su Larabawa ba ne kawai, hatta cikin mu ɗin mu kanmu. Duk garin da musulunci bai shige shi ba, za ka taras da wannan gari zina ba komai ba ce. Tana yiwuwa ma ka samu a ƙauye kusan kowace mace tana da farkanta bayan mijinta. To wannan al'ada ce ta jahilai. Duk inda jahilci ya yi kakatu, babu shakka sai ka taras da wannan. Duk inda jahilci wato ya yi kanta wa mutane, dole sai ka taras da wannan mugun al'ada. Shi yasa take cewa: "Qad qaraftu ba'da ma tuqarifu nisa'u ahli jahiliya." Ni na taba aikata sashin abin da mata suka aikata zamanin jahiliya. Tana gaya wa ɗanta, tana cewa idan ma ni na aikata, idan ma ni na aikata. Wannan tambayar da kake gaban manzon Allah kunyata ni zaka yi, ba ɗaukaka ni ba ne, saboda shi manzon Allah ba zai karya ba. In kamar tambaya zai faɗa ma gaskiya. Don haka in kai tambaya waye babana, manzon Allah ya faɗa ma gaskiya, kaga asiri na ya tono. Saboda haka kai ka samu gaskiya, ni kuma ka kuntata min. Tun da ni da kai duk yanzu musulmai ne, bai kamata a ce ka aikata haka ba. Tana mai faɗa. To shi mutum ne wanda ke da yakan yi almara sau da yawa, yakan so ya yi wasa. Abdullah bin Huzafa wannan ya shahara da wannan hali a tsakanin sahabbai. Saboda haka tashi da ya yi gaban manzon Allah ya faɗi wannan tambaya ba domin izgili ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ya yi wannan tambaya saboda shi bai ga kamar akwai laifi tattare da tambayan ba. Sannan kuma saboda abin da mutane suke haɗa shi da shi na cewa ai shi an haife shi ne ta hanyar zina. Ka duba sharhin wannan hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, littafin al-Imam Nawawi, juz'i na 15, shafin 113. Al-Imam Nawawi ya ce wa kana sababu su'alihi, dalilin da yasa Abdullah bin Huzafa ya tambayi Annabi waye babana, anna ba'd an-nasi kana yata'anu fi nasabihi ala adatil jahiliya min at-ta'n fil ansab. Saboda an samu waɗanda suke sukan asalinsa. Wannan al'ada ce ta mutanen jahiliya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan ɓata mutum, a ɓaci mutum ta asalinsa, ana ɓata mutum ta asalinsa, fayu da ali gairi abihi. Wannan dalili yasa shi kuma yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari. To kaga an samu wannan labari game da saukan ita wannan aya daga bakin Anas bin Malik, an samu labarin daga bakin Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma an samu labarin daga bakin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari shi ma yana gurin, ya ce su'ilan nabiyyu, an yi wa Annabi tambaya, an ashiya a karihaha, game da wasu abubuwa da yawa waɗanda manzon Allah bai ji daɗin su ba. Falamma uksira alaihi gadiba, lokacin da aka yawaita tambayan gare shi sai ya fusata. Sun maƙala linnasi, shine ma sai ya ce wa mutane: "Saluni amma shi'itun, ku yi ta min tambayan da kuka ga dama." Manzon Allah yake gaya wa mutane. Kaga kalmar da manzon Allah ya faɗa tsawatarwa ce gare su, ga mai hankali, ga mai hankali. Idan malamin ka ya ce tambaye ni abin da ka ga dama, a ya ransa ya ɓaci ne. To amma mara hankali fa a gurin zai ce a to shikenan, duk tambayan da ta zo mai in yi, malam ya bani izini, saboda shi bai da hankali. Abu Musa Ash'ari ya ce manzon Allah ransa ne ya ɓaci, sai ya ce: "Saluni amma shi'tum, ku yi min tambayar da kuka ga dama." Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce: "Man abi, waye babana?" Manzon Allah ya ce: "Abuka Huzafa, babanka Huzafa." Faqala akhar, wani kuma ya ce: "Man abi ya Rasulullah, waye babana?" Annabi ya ce: "Salim maula Bani Shaiba." Wannan kuma ya tashi, ina babana yake? Yana wuta. Wancan ya tashi, ina raƙumi na take? Ta bata. Don Allah kaji, raƙuminsa ya ɓace.
Raƙuminsa ya ɓace, yana son manzon Allah ya gaya mar ta ina zai samu raƙumi in ya shiga daji, ta gabas ko kudu ko arewa. Falamma ra'a Umaru ibn al-Khattabi radiyallahu anhu ma fi wajhi Rasulillah min al-ghadabi, lokacin sai na Umar ya ga fuskar manzon Allah tana ɗauke da fushi. Qala li Rasulillah, sai ya ce wa manzon Allah, inna natubu ila Allah azza wa jalla. Wannan riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari. Sai na Umar ya ce mu muna tuba ga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Kaga wannan hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yana Sahihul Bukhari, kitabul ilmi, babul ghadab fil mau'iza wat ta'lim, yana kitabul i'tisam, babu ma yukrahu min kasrati su'al, yana Sahihu Muslim, kitabul fadail, babu tawqirihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kenan hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya tabbata muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Sannan akwai labarin Abdullah bin Abbas kuma har yanzu. Kaga an samu sahabi na huɗu: Anas bin Malik, Abu Huraira, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce kana qaumun yas'aluna Rasulullah istihza'an. Wasu mutane ne suke wa manzon Allah tambayar izgilanci, tambayar izgilanci, inji Abdullah bin Abbas. Na'am, yaya take? Fa yaqulu ar-rajulu, wani mutum ya ce, man abi, waye babana? Wa yaqulu ar-rajulu, wannan kuma ya ce, yudillu naqatahu, raƙumi na ya ɓace, taguwa ta ta ɓace, aina naqati ya Rasulullah, ga yamin inda taguwa ta take. Kaga wannan tambayar izgilanci ne. Annabin Allah ke cewa kamin tambaya, sai ka tambaye shi inda raƙumin ka yake, ina raƙumi na yake. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Kada ku yi tambaya game da wasu abubuwa waɗanda in an bayyana su gare ku za su ɓata muku rai. Wannan fasara ta Abdullah bin Abbas tana cikin Sahihul Bukhari, tana Sahihul Bukhari, kitabu tafsir suratul Ma'ida, babu qaulihi ta'ala la tas'alu an ashiya'a, hadisi na 4622. Kaga hadisin Anas bin Malik, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin Abdullah bin Abbas yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira yana tafsirin al-Imam Tabari, yana Sahihu Muslim, yana kuma Sunan Tirmizi. Waɗannan hadisai gaba ɗayansu duk sun tabbata abin da ya auku gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaga kenan in ka haɗa labaran nan gaba ɗaya da sahabbai suka ba da, za ka fahimci cewa unzilat ala Rasulillah bi sababi masaila, an saukar da wannan aya ne ga Annabi a dalilin me? A dalilin tambaya. Dalilin tambaya aka saukar da wannan aya. Kana yas'aluha iyahu aqwamun imtihanan lahu ahyanan wa istihza'an ahyanan. Tambayoyi da aka yi wa Annabi, wasu suna tambaya saboda gwada ilimin manzon Allah, saboda gwada ilimin Annabi sai a masa tambaya. Wasu kuma suna tambaya saboda izgili ga manzon Allah. Wasu suna tambaya saboda jahilci, rashin sani. Kaga shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ya haɗa tambayoyin gaba ɗaya, ya ce ku daina irin su. To wannan shine labari na farko wanda ya nuna cewa ga abin da ya zama dalilin saukar ita wannan aya. Labari na biyu yana cikin Sunan Tirmizi, yana Sunan Tirmizi, hadisi na 814, kuma shi ma labarin yana da kyau kamar yadda al-Imam Tirmizi ya faɗa. Labarin ya zo daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Anas bin Malik, akwai Sayyiduna Ali, akwai Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Sayyiduna Ali, hadisinsa yana cikin Sunan Tirmizi, asali yana Sahihu Muslim, riwaya ta Abu Huraira. Wato al-Imam Muslim ya ruwaito wannan labari, amma riwayarsa ta Abu Huraira ce. Al-Imam Tirmizi ya ruwaito wannan labari, riwayarsa ta Sayyiduna Ali ce. Hadisin yana da inganci babu shakka. Yana cewa khatabana Rasulullah, manzon Allah ne ya mana huɗuba. Faƙala, sai ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kad faradallahu alaikum alhajja fa hujju. Allah ya farlanta muku aikin haji, don haka ku je aikin haji. Annabi ne ya huɗu ba ya gaya wa mutane haka: Allah ya farlanta aikin haji, don haka ku je aikin haji. Kaga kenan manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Faƙala rajulun, sai wani mutum nan take ya ce, a kullu amin ya Rasulallah, kowace shekara ne za mu yi aikin haji? A tuka sha gaban Allah kenan, ina ruwanka? Ba Allah ya ga dama ya ce ku je aikin haji ba?
Ka kyala Allah, in ya ga dama zai faɗi aikin hajjin guda nawa ake so a yi. Ba tambayar ka ba ita ce za ta sa Allah ya san abin da ya dace ba. Allah ya fi ka sanin abin da ya dace da kuma bayanin da ya dace da kuma lokacin da ya dace. Wato shiga gaban Allah kenan, shiga gaban Allah kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah. Allah ya farlanta aikin haji a kanku, ku je aikin haji. Me ya kamata? Sai ku je aikin haji, ku yi shiru. Yanda ka saba aikin haji, ka yi shi haka. Yanda ka saba, ka yi shi haka, domin idan Allah ya hukunci, yana hukunci ne da iliminka. Idan hukuncin ya zo da wani ilimi saɓanin wanda ka sani, to za a ma bayani. Amma idan bai zo da saɓanin abin da ka sani ba, to ka yi yadda aka da, domin Allah yana karantar da mutane ne daidai iliminsu. Misali, lokacin da manzon Allah ya ce Allah ya farlanta muku aikin haji, ku je aikin haji. Dama can Larabawa suna aikin haji, dama can kafin ma zuwan manzon Allah. Lokacin da annabi ya faɗi wannan magana, kaga kenan kai ka sani, tunda annabi ya ce ku je aikin haji, ku je ku yi yadda kuka saba ne. Inda a ce saɓanin yadda kuka saba ne, da Allah ya yi bayani. Saboda haka wannan mutumi da ya tashi ya wannan tambaya, babu shakka zangabo ne. Fasakata hatta qala salasa, manzon Allah bai ce mar komi ba sai da ya maimaita tambayarsa sau uku. A kullu amin ya Rasulullah, kowace shekara ce za mu je aikin haji ya Rasulullah, kowace shekara ne? Sai manzon Allah ya ce law qultu, da na ce eh na'am, la wajabat, da ya zama dole. Domin idan manzon Allah ya ce na'am, to a wajen Allah an hukunta farilla, ya zama dole. Ko da a ce ba Allah ne ya shar'anta ba, idan su suka yi irin wannan tambaya, a dalilin tambayansu manzon Allah ya amsa, to abin da ya zama dole. Sai manzon Allah ya ce kuma da ya zama dolen, lamastata'tum, da ba za ku iya ba, da ba za ku iya ba. Yanzu mutum nawa ne ma ya samu dama zuwa aikin haji? Bare a ce duk shekara sai ka je aikin haji, duk shekara sai ka tafi aikin haji. Kaga musulmai inda duk yake ya shiga kunci. Sun makala, sannan sai manzon Allah ya ce masahabbai, zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni idan na bar ku. In ji annabi, ku ƙyale ni idan na bar ku. Me yake nufi? Wato idan kuka ji ban buɗe baki na yi magana ba, to ku ƙyale ni. Ba wai ban sani ba ne, ba wai Allah bai sani ba ne, a'a. Duk abin da kuka ji ba a yi magana a kansa ba, ku ci gaba da yin abin ku yadda kuka saba. Allah ya fi ku sani. Inda abin ba shi da kyau, Allah zai saukar da doka ya hana. Don haka in dai kun ji na yi shiru, ku ƙyale ni. Fa inna ma halaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Don ko abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku shine yawan tambayoyinsu. Idan sun yi tambaya aka ba su amsa, sannan kuma su saba wa annabin Allah. Kaga ga yawan tambaya, ga yawan saba wa annabawa. Fa idza amartukum bi amrin, idan na muku umarni, na yi muku umarni da wani al'amari, fa khuzu minhu mastata'tum, sai ku riƙe shi gwargwadon iyawanku. Wa ma nahaitukum anhu fantahu, abin da na hana ku aikatawa to ku bari take, amma abin da na muku umarni ku yi shi gwargwadon yadda za ku iya. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, Sunan Tirmizi. Akwai riwaya ta al-Imam Nasa'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walau wajabat ma qumtum biha, kamar yadda ke cewa law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum. Da na ce eh, da aikin hajji ya zama dole a kowace shekara, kuma ba za ku iya ba. A riwaya ta al-Imam Nasa'i fa walau wajabat ma qumtum biha, inda aikin hajjin ya wajaba a kowace shekara ba za ku iya tsaye da ita ba. Babu wanda zai iya tafiya aikin hajji kowace shekara, komi kuɗinsa, komai wadatarsa, komi lafiyar shi. Sannan akwai riwaya ta Anas bin Malik na wannan labari, ya zo a Sunan Ibn Majah. Lafazin Anas bin Malik yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kutiba alaikumul hajju, an wajabta muku aikin haji. Faƙila, sai mai tambaya ya ce ya Rasulallah, alhajju fi kulli amin, shin aikin hajjin na a kowace shekara ne? Faƙala, sai manzon Allah ya ce law qultu na'am la wajabat, da na ce eh da ta wajaba, walau wajabat lam taqumu biha, inda ko aikin haji ya wajaba a yi shi kowace shekara ba za ku iya tsaye da shi ba. Walau lam taqumu biha uzibtum, in ba ku iya tsaye da shi ba kuwa sai a muku azaba. Saboda haka ba dalilin da zai sa ku riƙa min tambaya. Idan dai kuka ji ni ban yi bayani ba, ku kame bakunan ku, ku yi shiru. Wannan labari Ya zo daga bakin Sayyidina Ali, ya zo daga bakin Abu Huraira, ya zo daga bakin Anas bin Malik. Hadisin al-Imam al-Hakim ya inganta shi a littafinsa al-Mustadrak, kuma in ka duba tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, na ita wannan aya, zaka ga sababi na biyu na dalilin saukan ita wannan aya. Yana mujallar na 11, shafin 105. Akwai labarin ma da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, yana cewa wannan bayani na Annabi game da aikin haji shine sababin saukan ita wannan aya. Kaga kenan sai Allah madaukake saukar da wannan aya: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku yi tambaya game da wasu abubuwa, in tubda lakum tasu'ukum, idan an yi bayanin su gare ku za su bata muku rai. Wa in tas'alu anha, da za ku yi tambaya game da su, hina yunazzalul qur'an, a lokacin da ayar alqur'ani take sauka, tubda lakum, za a muku bayani. Lokacin da Allah ya ce ya wajabta aikin haji, sai ka ce yaya ake aikin haji, sai a muku bayani. Wallahu ghafurun halim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai tausayi ne. Kaga an samu dalilai guda biyu waɗanda suke tabbatar da abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Dalili na farko, saboda hudubar da manzon Allah ya yi masahabbai, ya ba su labarin abubuwan da za su auku kafin tashin kiyama. Na biyu, dalilin da ya sa Allah ya saukar da wannan aya, saboda tambayar da wani yayi lokacin da manzon Allah yake cewa faradallahu alaikumul hajja, Allah ya farlanta muku aikin haji. To sai wani ya tambaya kowace shekara ne? Shine Allah ke cewa a kar ku riƙa tambaya game da abin da in an ba ku amsa, amsa za ta bata muku ne. Domin idan aka ce eh kowace shekara ne, amsa ba za ta yi mana daɗi ba. Kaga kenan an samu dalilai guda biyu, kuma kowane dalili ɗin nan ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai yiwuwa asali abin da ya faru guda ɗaya ne daga cikin tambayoyin da aka yin, har dai da wannan wanda ya akan aikin hajjin ya zamanto Allah ya saukar da ayan duk yana magana dai akan waɗannan tambayoyin gaba ɗayansu ba masu kyau ba ne. Saboda haka duk wani littafin tafsiri da ka duba, malami yakan ce dalilin wato karantarwan ita wannan aya, malaman suna ishara da cewar abin da ayan nan take karantar da mu shine tambaya game da al'amari na gaibi ba shi da kyau. Tambaya game da al'amari na gaibi ba shi da kyau, don shine abin da ayan nan take mana ishara da shi. Misali, wannan yana tambaya waye babana, kaga magana gaibi ne, za a ba shi labarin gaibi. Ina raƙumi na yake, tambayan gaibi ne ko? Ina babana yake, tambayan gaibi ne. Ya ce kowace shekara ne, gaibi kake tambaya, domin Allah bai riga ya hukunta ba. Ka ƙyale Allah, in ya ga dama zai hukunta abin da ya so. Saboda haka malamai suke cewa tambaya game da al'amura na gaibi haramun ne, haramun ne. Me yasa aka ce haramun? Saboda a ƙarshen ayan Allah madaukake ce afallahu anha, Allah ya yafe. A shi kaga tambayar ba karama bace, laifi ne, amma dai Allah ya yafe muku. Saboda me? Saboda an samu manyan mutane sun shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba wa manzon Allah haƙuri. To saboda haka Allah maɗaukaki ya yafe muku, wallahu gafurun halim. Kaga ya nuna cewar abin da suka aikata ba wai makaruhi ba ne, ba wai abu ne wanda za a ce bai kamata kawai ba, haramun ne. Ashe kenan tambaya akwai haramtacciya. Allah ya sa mun gane, akwai haramtacciyar tambaya. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafin 159, yana cewa qad yakunu ikhfa'u ba'd al-umuri rahmatan li ba'd an-nas. Shi Allah yakan ɓoye gaibi ga mutane. Allah da yake ɓoye gaibi ya fi mu hikima. Sau da yawa ɓoye gaibi gare mu alkhairi ne, rahama ce gare mu. Inda mun santa da mun shiga cikin fitina. Saboda haka sai Allah ya ɓoye ta gare mu. Qad yakunu min rahmatillah bi ba'd an-nasi khafa'uhu lima fi zuhurihi min ash-shidda alayhi. Tana yiwuwa idan Allah maɗaukaki bai bayyana wani hukunci ba, kai a tunaninka bari ka yi tambaya don Allah ya kawo hukuncin. Rashin zuwan wannan hukunci rahama ce ga wasu mutane, ko da kai gare ka zaka iya, ko da kai gare ka rahama ce gare ka. Kamar misali wanda ke tambayar a kowace shekara ne, Ta yi mazaunin Makka ne misali, da manzon Allah zai ce eh, shi kan ai da sauƙi gare shi. To wanda ke zama a Najeriya misali, idan an ce aikin haji duk shekara dole ne, ai kaga mu muna cikin bala'i. Don haka Ibn Taymiyyah yake cewa tana yiwuwa Allah ya ɓoye wani hukunci duk da cewa wani zai iya, bisa la'akari da cewa wasu ba za su iya ba. Saboda haka Allah ba zai shar'anta irin wannan aiki ba. La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafi na 159. Saboda haka ita tambaya iri biyu ce. Tambaya ta kasu kashi biyu. Tambaya kashi na farko ita ce tambayar da aka yi wa musulmi izini ya yi ta. Wace irin tambaya ne aka yi maka izini ka yi? Shine su'alul jahili an fara'iduddin. Wanda ke da jahilci ya yi tambaya game da farillan addini, abin da dama Allah ya riga ya shar'anta, an gama. Misali, dole za ka yi alwala kafin ka yi sallah. Ita kanta sallan akwai yadda za a yi ta, abin da ya shafi azuminka, abin da ya shafi aikin haji, ya shafi zakka, ya shafi aure, ya shafi zama da iyali. Tambayan da ta shafi abin da Allah ya riga ya shar'anta, an riga an hukunta, wannan tambaya wajibi ne. Tambaya game da al'amarin addini wajibi ne. Me yasa aka ce wajibi? Saboda hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Ya za a yi ka nemi ilimi? Sai ka yi tambaya. Ya za a yi ka nemi ilimi? Sai ka yi tambaya. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3913. Wala yasa al insanu sukuta an zalika. Saboda Allah maɗaukaki ya faɗa mana a aya ta 43 ta Suratul Nahl, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku yi tambaya idan ba ku sani ba. Fas'alu ahla zikri, ku yi tambaya in ba ku sani ba, in kuntum la ta'lamun. Anan kuma fa ya ce la tas'alu an ashiya'a, amma yayi bayanin ashiya'a din, ya ce me? In tubda lakum tasu'ukum. Ashe ba kowace tambaya ne Allah ya hana mu yi ba. Wancan tambaya game da aikin addini dole ne, domin idan aka ce fas'alu ahla zikiri, umarni ne ko? Idan Allah ya mana umarni, yana matsayin wajibi. Idan ka dawo ta hadisin manzon Allah, talabul ilmi farida, umarni annabi yake mana, neman ilimi farilla, ya ma bayyana mana, ya ce mana farilla ne. Ga umarnin Allah, ga hadisin manzon Allah. Akwai labarin Jabir wanda yake fassara wannan labarin, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Labarin ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4362. Ya ce akwai wata rana kharajna fi safarin, muka fita za mu yi tafiya. Fa asaba rajulan minna hajarun fashajjahu fi ra'sihi. Muna cikin tafiya sai ga wani dutse, kamar ka ce stray bullet. Kana cikin tafiya kawai harsashi ya taho daga ko ina ne sai Allah ya zo ya buge ka. To zamanin suna cikin tafiya sai ga dutse ya taho, ta ina ya fito ba sani ba, ya samu wannan sahabi a kai, sai da ya fasa mar kai. Ba san waye ya yi jifan ba. Sun mahtalama, wannan dare sai shi mutumin nan da ya samu wannan rauni a kansa ya yi mafarki, mafarkin jima'i. Mafarkin jima'i, mani ya fito masa, kaga ba zai sallah ba sai ya yi wanka. Gari da ya waye za a yi sallah, sai ya tambayi abokan tafiya. Fasala ashabahu, fa hal tajiduna li rukhsa fi tayammum? Shin kuna ganin halin da nake ciki saukin ya kai in yi taimama in yi sallah, kar in wanki, kan zuba ruwa a kaina ɗin nan? Faqalu, suka ce a'a, kada mun shishige ma addini, ma najidu laka rukhsa, mu ba ma ganin kana da wani sassauci, sai ka yi amfani da ruwa. Wa anta taqdiru alal ma'i, in dai zaka iya amfani da ruwa, in dai zaka iya amfani da ruwa, to dole sai ka yi, saboda abin da Allah maɗaukaki ya faɗa kenan. Falam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba, wa anta taqdiru alal ma'i, kai ko kana da ruwan, kana da ruwan. Abinda ba su sani ba shine, ko da kana da ruwa, idan amfani da ruwan zai sa ka cutu, shin za ka iya barin wannan wanka ka koma ga taimama? Ba san wannan ba. Su dai kawai sun san abin da aya ta nuna shine idan dai har kana da ruwa, to sai ka yi wanka, ba maganar taimama. Saboda haka su ba sa gani yana da sauƙi. Faktasala, sai wankan, in ji Jabir, yana wankan nan famata, sai ya mutu. Falamma qadimna ala nabi, Lokacin da muka iso ga annabi, ukhbira bidhalika, sai aka bashi labari, ya rasulullah, ga abin da ya faru a tafiyar mu ɗin nan. Kaji kaji, mutumin nan ya mana tambaya, amma mu bashi amsa cewa yayi amfani da ruwa kawai, ba maganar uzuri gare shi. Yayi amfani da ruwan kuma ya zama dalilin ajalinsa. Shine sai manzon Allah yake cewa qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi. Kaji manzon Allah yake cewa sun kashe shi. Ashe fatawar malami tana iya zama dalilin kisa. Sun kashe shi, fatawa suka bashi sai ya mutu. Sai manzon Allah ya ce sun kashe shi. Ashe da zaka ba da fatawa, a dalilin fatawarka wani ya mutu, kai ka kashe shi. Shine annabi yake cewa ala sa'alu islam ya'lamu, me ya hana su yi tambaya tun da ba su sani ba? Fa inna ma shifa'ul iyyi su'alu, ai maganin jahilci shine tambaya. Shifa'ul iyyi as-su'alu, maganin jahilci shine tambaya. Sannan sai manzon Allah yake cewa inna ma kana yakfihi an yatayammam, ai abin da yake wadatar masa, abin da yake isar masa kawai shine ya taimama, tunda yana cikin larura, yana cikin yanayin da lallai in yayi amfani da ruwa zai cutu, to ya zama larura, sai ya koma ga taimama. Kaga an samu lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma shifa'ul iyyi as-su'alu, maganin jahilci shine tambaya. Shi yasa ake cewa tambaya rabin ilimi. Rabin ilimi yana cikin tambaya, ɗaya rabin sai ka buɗe littafi. Domin ko da ka buɗe littafi akwai abin da za ka yi karo da shi, sai ka yi tambaya. Saboda haka ilimi Allah ya raba shi kashi biyu ne, ɗaya ƙoƙarin ka, ɗaya kuma tambaya ne. Da zo Allah yake cewa me ya hana su yi tambaya? Ashe kaga tambaya game da al'amarin addini dole ne. Saboda haka kashi na farko na tambaya shine tambayar da ta shafi addini, wannan dole ne. Ana cewa su'alul jahili an fara'ididdin, wanda bai sani ba yayi tambaya game da farillan addini. To kashi na biyu shine tambayar da aka hana. Tambayar da aka hana tana nan nau'uka da yawa. Na ɗaya, nau'inta ya riga ya wuce, shine wanda ake yin ta lokacin Allah yana saukar da manzanci ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana saukar da wahayi, shine ake kira zamanan nubuwa, an yus'ala an shay'in lam yujibhu Allahu alaihi wala ala ghairihi. Kamar misali tambayar da wannan mutumin yayi ga annabi lokacin da manzon Allah yake cewa a hadisin Abu Huraira, Sayyidina Ali, da lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya farlanta muku aikin haji, ayyuhan nasu kad faradallahu alaikum alhajj fahujju, Allah ya farlanta muku aikin haji, ku je aikin haji. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, a kullu amin ya rasulullah, shin a kowace shekara ne? Fasakata, manzo Allah ya shiru hatta qala salasan, sai da ya faɗa sau uku. Ka san lokacin annabi yana da rai, lokacin ake shar'anta ibada. Yanzu ai an riga an gama ko? An riga an gama, an rufe addinin Allah. Amma lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, lokacin ake shar'anta addini, lokacin ake kawo sabbin dokoki. Saboda haka a lokacin idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, to a dalilin wannan tambaya za a shar'anta wannan abin. Shi yasa yake ce musu law qultu na'am la wajabat, da na ce eh a kowace shekara ne, to wallahi da aikin hajji ya zama dole a yi a kowace shekara. Ya ce wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba. Saboda haka tambaya a zamanin annabci, tambaya a zamanin annabci, wato a lokacin da manzon Allah ake saukar masa da wahayi, yin tambaya ga annabi akan abin da Allah bai shar'anta shi ba haramun ne. Saboda ta yiwu tambayan nan da za ka yi a dalilinsa Allah ya shar'anta abin. Saboda haka sahabbai shiru suke, doka ce a kansu, ba su da iko su yi tambaya kan wani abu illa sai wanda Allah ya shar'anta. Saboda Allah shi yake ganin dama ya shar'anta ibadarsa ga mutane, ba wai zaɓin mutane ba ne. Ba wai kai ne zaka ce a mana hukunci akan kaza ba, a tsara mana doka akan kaza. La, Allah shi yake ganin dama ya hukunta abin da ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama. Saboda haka Allah maɗaukaki lokacin ya saukar da aya, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Allah ya aiko sako ga mutane, an farlanta muku aikin haji, amma hajin nan ga wanda ke da ikon zuwa gare shi, wanda ya samu hanya, wanda ya samu hanya. Kaga Allah ya shar'anta aikin haji. Saboda haka a lokacin Ana saukar da wahayi ga annabi. Babu kyau ka yi tambaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ba a riga an shar'anta shi ba. Ta saboda haka sai Allah maɗaukaki ya ce qad sa'alaha qaumun.
قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين.
Qad sa'alaha qaumun min qablikum, kafin ku, kafin zamanin ku, Allah ke magana da sahabban annabi. Wato ana magana ne da sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana cewa kafin zuwan ku akwai wasu mutane waɗanda suka yi irin waɗannan tambayoyin, suna irin waɗannan tambayoyin: Allah ka mana hukunci kaza, Allah ka mana hukunci kaza, Allah ka mana hukunci kaza. Maimakon su ƙyale Allah ya musu hukuncin da ya ga dama, su suke nema a tsara mana kaza, a tsara mana kaza. Sai aka yi ta tsarawa. Me ya faru? Sun asbahu biha kafirin. Aka waye gari sun kafirce ma dokokin da suka yi dalilin saukansu. Su suka nema, a dalilin tambayansu aka saukar, sannan kuma sun kasa tsaidawa. Saboda haka wanda ya kasa tsaida umarnin Allah, ƙarshen ta ya kafurta. Shine Allah yake kwaban sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ce musu: la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afallahu anha. Allah ya yafe muku, amma kar ku yi, domin wannan salon tambayan ba salon tambaya ne na mutanen kirki ba. Don haka haramun ne a zamanin annabi Muhammad wani ya yi tambaya, a dalilin tambayansa a shar'anta wata dokan da da can babu ita. Wanda shine nau'in tambaya mara kyau na farko, wanda a zamanin annabi ne, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi tambaya akan wani abu, Allah ya saukar da doka akan wannan abin, to ba ƙaramin laifi ba ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin Amir bin Sa'ad wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yana Sahihu Muslim: inna a'zamal muslimina fil muslimina jurman, wanda ya fi girman laifi a cikin musulmai, man sa'ala an shay'in lam yuharram alal muslimina fa hurrima alaihim min ajli mas'alatihi. Wanda ya fi girman laifi a cikin musulmai shine mutumin da ya yi tambaya game da wani abu, wannan abin ba a haramta shi ba, da can ba a haramta ba, amma saboda tambayarsa sai aka haramta. To wannan mutumin ba gwani ba ne wajen Allah, ya fi kowa girman laifi a wajen Allah. Babban laifi ne ka zama sababi na zuwan wata sabuwar doka, ba gwaninta ba ne. To tambaya na biyu wanda ba ta da kyau ita ce tambayar ta'annuti, wanda yana cikin nau'ukan tambayoyin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayan ta'annuti, me ake nufi da ta'annuti? Tambayar izgilanci. Duk tambayar addini da ya shafi izgilanci haramun ne ga musulmi, haramun ne ga musulmi, saboda yana daga cikin nau'in tambayan da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan majalisi, kamar yadda hadisai suka ba da labari a kai. Misali, al-Imam al-Baghawi a littafinsa Sharhu Sunna ya yi magana, yana cewa almasailu ala wajhaini, tambaya tana zuwa fuska biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, ma kana ala wajhi ta'lim, tambayar da mutum zai yi saboda ya samu ilimi, lima yuhtaju ilaihi min amri dini, ilimin da ake buƙatar sa wanda ya shafi al'amarin addininsa, fa huwa ja'izun, wannan tambaya halal ne. Kai ba ma halal ba, bal ma'murun bihi, an yi umarni mutum ya yi irin wannan tambaya. Saboda haka tambaya akan al'amura na addini wajibi ne, saboda Allah maɗaukaki ya ce: fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Wa ala zalika tatanazzalu as'ilatu sahaba. Saboda haka duk inda ka ji a Qur'ani ana cewa yas'alunaka, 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 zaka taras akan dokokin da tuntuni Allah ya riga ya shar'anta ne. Sahabbai suna wa annabi tambaya akan abin da Allah ya riga ya shar'anta shi. Sai na biyu, ma kana ala wajhi ta'annud, duk tambayar da za ta zo da fuskar izgilanci wa takalluf, da ƙoƙarin neman sanin kwakwaf, shine ake nufi da takalluf, wannan haramun ne. Wa huwa al-muradu fi hadha al-hadis. Saboda haka musulmi yayi tambaya akan abin da wato Allah maɗaukaki bai bayanin sa ba, al'amari na gaibi, wannan tambayan haramun ne. Shi yasa har annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, har manzon Allah ya bar duniya, Babu wani sahabi da ya taɓa tambayan manzon Allah, ya Rasulallah, meye sunan bishiyan nan? Meye sunan bishiyan nan da aka ce tana cikin wutar jahannama? Wannan tambayan kwakwaf akan al'amari na gaibi. Ko kuwa a'a, ya Rasulallah, me sunan baban Fir'auna? Baban Fir'auna ba ya riga an gaya muku Fir'auna da ya zamani ya tafi ba. Ta ma kai tambayan ka waye baban Fir'auna, waye kakansa, wani kabila ne, a ina ya mutu, ina danginsa suke a yanzu. Wannan shine ake nufi da at-takalluf, ka ɗora wa kanka tambayar da babu dalilinta. Duk abin da Allah ya yi shiru, idan Allah ya faɗi magana a cikin Alkur'ani sai ya yi shiru, duk abin da Allah bai yi magana a kansa ba, shi da fa'ida. Idan aka gaya maka cewa Allah ya hallaka Fir'auna, fa'idar kenan, an samu wani kangararre takadari kuma Allah ya gama da shi. Shine kadai abin da Allah yake so ka sani, ba wai matar Fir'auna, dan Fir'auna, gidan Fir'auna, kakansa, jikokinsa, wannan Allah bai gaya maka ba saboda ba fa'ida. So duk tambayar da za ta zama na ƙure ilimin malami haramun ne. Wanda a dalilin haka mala'ika Jibrilu take ya sauko ga Annabi Muhammad, yana zuwa ya ce masa, inna rabbaka yaqra'u alayka salam, Allah yana karanta maka sallama ya kai manzon Allah, in ji mala'ika Jibrilu. Inna rabbaka yaqra'u alayka salam wa yaqulu, kuma Allah yana cewa albishirinka, in shi'ita asbaha lahumus safa zahaban, in ka ga dama gobe da safe dutsen Safa ɗin nan gaba ɗaya Allah zai mai da shi ya zama zinari. Amma ga sharaɗi, faman kafara ba'adu minhum azabtuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al'alamin. Duk wanda ya kafirce kuwa, idan aka wayi gari da safe dutsen Safa ya zama zinari, sai aka samu wani a garin Makka ya kafirce, to zan mar azaban da ban taɓa yi ma wani ba cikin talikai. Ka gaya musu wannan, inda suna buƙata za a yi, amma fa ga sharaɗi. Wa in shi'ita, idan kuma Muhammadu ka ga dama, tunda ‘yan uwanka ne sun riga sun yi taɓargaza, domin duk wanda ya faɗi irin wannan tambaya ga annabin Allah ya riga ya yi laifi. Izgili gaban manzon Allah laifi ne babba, zunubi ne mai girma. Shine Allah yake cewa tunda ‘yan uwanka ne, to ga wani taimako da zan musu. In shi'ita fatahtu lahum babat taubati war rahma, in ka ga dama zan buɗe musu wata ƙofa ta rahamata, zan buɗe ƙofar tuba gare su har tashin kiyama. Wanne ka zaɓa? Sai manzon Allah ya ce, ya rabbi, babat taubati war rahma, ya Allah, ni dai na zaɓi kada a mayar da dutsen Safa ya zama zinari, don babu wani tasiri, ba zai hana kafircewan mai kafircewa ba, ba zai hana ba. Saboda haka ni ka buɗe ƙofar tuba da ta rahama ɗin nan, wannan ita ce zaɓi na ya Allah. Wannan labari yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 3388, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 3142. Shi ne fa sai Allah ya saukar da ayoyin nan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Babu abin da ya hana mu mu aiko ayoyi, mu aiko mu'jizozi. Me yasa Allah bai ba wa annabi mu'jizozi irin na mutanen da ba? Yace ai abin da yasa, saboda su mutanen farko da aka ba su mu'jizan, su ma sun karyata, sun karyata. In kana karanta tarihi yadda ya zo cikin Alkur'ani wurare da yawa, ana baka labarin annabawa magabata, wani annabi ne ba a karyata shi ba? Wani annabi ne zai zo da mu'jiza ba a karyata shi ba? Annabi Musa ya zo da sandarsa, an karyata shi. Annabi Salihu yana cewa, wa ataina samudan naqata, Samudawa mun ba su taguwa mubsiratan qarara. Allah ya ba su mu'jiza a fili mai ban mamaki, amma duk da haka fa zalamu biha, sai da suka yi zalunci gare shi. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba ma aiko ayoyi, ba ma turo mu'jizozi ga annabawa face dan su zama dalilin tsoratarwa ga mutane. Idan mutane ba za su ji tsoro ba fa, to ba amfani. Saboda haka yasa in ka duba tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir yake cewa zahirul ayati, zahiri game da ayan da muke magana akai na tambaya, annahyu anis su'ali anil ashiya'i allati idza alima biha shakhsu sa'athu fal aula al i'rabu anha wa tarkuha. Tambayar da amsar ta ba za ta maka daɗi ba, bai kamata ma ka yi ta ba.
Bai kamata ka yi ta ba. Wanda ke cewa ya Rasulullahi, ina babana yake? Ko babansa ya mutu kafiri, kaga yana wuta. Za a ji tsoron gaya maka amsa ne? Amma kuma amsar ba za ta bata, ba za ta maka daɗi ba, za ta bata ma rai. Saboda haka duk wata tambaya da ta zama na izgilanci, wanda shine kashi na biyu, tambayar izgilanci ga malami haramun ne, ko da wannan tambaya ta shafi addini, ko da tambayar ta shafi addini. Me yasa aka faɗi haka? Ai Qurayshawa da suka zo ga Annabi Muhammad, ya Muhammadu, ka mayar da dutsen Safa ya zama zinari. Shin hakan ya gagari Allah ne? Ashe kaga kenan abin da suka tambaya bai gagari Allah ba, amma tambayar su sun yi ta ne don izgilanci. Bai gagari Allah ba, shi yasa Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ka zo ka gaya wa manzo ka bashi zaɓi, saboda bai gagare shi ba. Amma tambayar an yi ta ne da nufin izgilanci. Don haka mutum idan ya yi wa malami tambaya, ko da tambayar akan addini ne, amma idan ya yi ta a fuskar izgilanci, wallahi yana da laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu. Na uku shine abin da duk ya shafi al'amarin gaibi. Duk wata tambayan da za ta shafi gaibi ba ta da kyau. Duk wata tambaya da ta shafi gaibi haramun ne. Wannan shine abin da hadisan nan suka mana bayani a kai. Labaran da muka karanta suna mana ishara da haka. Misali kamar Ibn Rajab al-Hanbali a littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, a mujallar nabi shafin 172 yana cewa mimma yadkhulu fi nahyi an ta'ammuqi wal bahsi anhu umurul gaibi al-khabariyya. Duk wani labarin gaibi da aka baka, sam'an wa ta'atan, babu kyau kai tambaya a kansa, ba kyau. Allati umira bil imani biha wa lam yubayyin kayfiyataha. Allah ya mana umarni mu gaskanta waɗannan labarai, Allah bai mana bayani yadda abubuwan suke ba. Saboda haka ba daidai ba ne mu yi tambaya akai, sai dai mu yi shiru, mu yi shiru. Idan aka ce wane ya mutu, makomarsa in ma wuta in ma aljanna, to kar ka yadda ka shiga, baka da ikon shiga tsakani, baka da ikon yanke hukunci. A su wane an daɗe a aljanna, ya aka yi ka sani? Abin da ya faru kenan, kamar yadda labari ya zo a cikin Sunan Tirmizi, hadisin Anas bin Malik, ya ce tuwufiya rajulun min sahaba, wani mutum daga cikin sahabbai ya rasu. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce abshir bil janna, kai albishirinka da aljanna, sahabin manzo ya mutu, ai shi aljanna kawai direct. Manzo Allah ya ce awala tadri, ya akai ka sani, ya akai ka san wane yana aljanna? Saboda in aka kawo maganar mutuwa gaibi ne, shiga cikin lamarin gaibi haramun ne. Fala'allahu takallama fi ma ya'nihi, manzo Allah yake cewa ta yiwu ya taba shiga abin da bai shafe shi ba, ya taba shiga, ya taba yin magana akan abin da bai shafe shi ba. Au bakhila bima la yunqisuhu, ko kuwa ya taba ruwar abin da dan yayi kyautansa ba zai ragu ba, shine ake kira wa yamna'un al-ma'un. Duk rowan da zaka yi na kayan aiki haramun ne. Rowan kayan aiki haramun ne, shine ake kira alma'un, gugan ruwa, gugan da za a ɗebi ruwa da ita. Dan ka bani na ɗiba, gugan raguwa za ta yi? A kaga gugan ba za ta ragu ba, tana na yanda take. Ko kamar kana da diga, in ce ba na aro digan nan don na yi amfani da shi, ba karewa zai yi ba. Ko kuwa cebur, abin da za a ce wani taimaka min da shi kuma ba raguwa zai yi ba, to idan kai rowansa a wajen manzon Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Shi sa annabi yake cewa au bakhila bima la yunqisuhu, ya taɓa rowan abin da ba zai rage shi ba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3103. Allah ka samu na cikin masu tsira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا.
الدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.